Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 19.
Ya yi min rantsuwa gami da riƙe hannuna ya ja ni har ƙarƙashin bishiyar da Zuhuriya take tsaye. Hakika ita ce a rakuɓa a jikin bishiyar da kwanon abinci a kanta, yayin da manja ya kace-kace da kayan jikinta, musamman farin mayafinta, da alamar gajiya da wahala a tattare da ita. Na ƙaraso da sauri cike da gigita, na sauke kwanon da ke kanta, na zauna da ita a ƙasa ta miƙe ƙafafuwan da ta suka kumbura sintim, kasancewa tsohon cikin da na gani a jikinta. Idanunta a kumbure, leɓen bakinta a sintimi ga bushewa ƙayau-ƙayau saboda yunwa da ƙishirwa. Kamanninta ya canza kamar ba ita ba. Na rasa abin da yake min daɗi. Na ruga da gudu gidan Malam Abbas Shagari, na karɓo ruwan sanyi a firiji na kawo mata ta sha. Na buɗe kwanon na ga wata cakuɗaɗɗiyar shinkafa da miya ce wacce ta sha wuya. Na tura kwanon gabanta na ce ta ci. Ta girgiza kai ta ce, "Kai na kawo Bakura, ka ci." Ta shaida min cewa babu Jamilu ce ta shaida mata za a yi wa yara taron ziyara. Za su je wa Jamilu idan zan zo wajenka in shirya. Tunda asuba suka fara soye-soyen kaji, cincin, naman rago da dai sauransu. Zuriya ta fashe da kuka ta ci gaba da cewa, ba ni da kuɗi bare in siyi kaji, ba ni da kuɗin da zan yi cincin. Na aika ko ina a samo min bashi ba a samo ba. Da ƙyar na ranto shinkafa gwangwani biyu da kaza ɗaya na tafa maka. Kuɗin mota ta bai cika ba shine na ƙaraso da ƙafa. Bakura ya fashe da kuka ya ci gaba da cewa, na sa hannu a kwanon abinci ina ci ba dan ina son ci ba, sai dan ta yadda ta ci ita ma. Sannan ta sa hannu muka ci shinkafar na a ƙarƙashin bishiya. Cusawa nake yayin da zuciyata ke cika da tausayinta. Ƙwalla na ta faman ciko min idanu. Ina damban mayar da ita dan kada Zuriya ta gane. Na dube ta na ce, "Zuriya, ciki ne da ke? Na ga cikin ki babba, ƙafa ki ta kumbura." Ta langabar da kai ta sa gefen gyalanta ta share hawaye ta ce, "Shi yasa ka ji ni shiru. Tun sanda na samu cikin ba ni da lafiya. Ban taɓa lafiya ba tun da na samu cikin nan. Ga mugayen mafarkai. Allah dai ya sa in haifi cikin nan lafiya." Na goge mata hawaye yayin da na fara farin ciki ina murmushi. Na ce da ita, "Za ki haihu lafiya da izinin Ubangiji, amma na fi son ki haifi mace in dinga siya mata ribon." Ta yi dariya ta ce, "Namiji ne, ka samu abokin shawara ko ba na raye. Idan na haifi mace kuwa mata na haifa maka." Cikin mamaki na ce da ita, "Mata, kin manta ni yayanta ne? Wa yana auren ƙanwarsa ne?" Ta yi dariya ta dafa kafaɗata ta ce, "Idan ba su sha nono ɗaya ba zai iya aurenta tunda ba uwarsu ɗaya ba." Na girgiza kai na ce, "Na fi son ki haifi mace in dinga yi mata wasa ina goya ta a bayan keke." Zuriya ta saki jikinta muka dinga hira cikin farin ciki har rana ta faɗi. Sannan na tuna ashe ba ta da kuɗin mota, kuma ba za ta taɓa faɗa min cewa ba ta da kuɗi ba. Tafiya za ta yi da ƙafa har sai ta isa garinmu. Da haka na shiga zulumi ina tunanin yadda zan samo mata kuɗi ko rance ne. Da haka na shiga hostel wajen abokaina, da ƙyar na samo mata rance na kawo mata. Da farko ta ƙi karɓa, sai da ta ga raina ya ɓata sannan ta karɓa. Na raka ta har tana ɗaga min hannu ina ɗaga mata hannu. Ashe mun yi sallama ƙarshe kenan har abada. Bakura ya rushe da kuka mai tsanani, yayin da Innona ta ɗau kuka mai ruri har da ɗora hannu a ka. Gaba ɗaya suka dafe ƙirji suna tambaya, "Mutuwa ta yi a hanya?" Bakura ya girgiza kai ya ce, "Ta isa gida lafiya, bayan zuwanta da kwana 2 ta haihu." Cikin ƙaguwa da damuwa Samira ta tambaya, "Da ta haihu me ya faru?" Bakura ya ce, "Allah shi ya bar wa kansa sani, har yau ban samu wanda ya faɗa min gaskiya al'amarin ba." Sai ya sake rushewa da kuka. "Kamar yaya baka san gaskiya abin da ya faru ba?" Malam ne ya tambaya. Bakura ya ɗago da luhuluhun idanuwansa jajaye, ya kalli malam ya gyaɗa kai ya ce, "Babu wanda ya faɗa min gaskiya har yanzu. Mun rabu da Zuriya a lokacin da ya rage min saura sati 2 in gama makaranta. Da sati 2 ta cika muka zana jarabawa ƙarshe. Sai na yi wa Malam Abbas da iyalansa sallama har da koke-koken rabuwa da Anta Asiya da 'ya'yanta. Haka muka yi ta yi, saboda mun shaƙu sosai. Haka muka yi ta hotuna da koke-koke da abokanaina. Sannan kowa ya kama hanyar garinsu. Da jakar kayana kacokan na nufo gida, ina tafe ina zulumi. Ina tunanin da magariban nan ina zan nufa, gidan Innona ko gidan Zuhuriya. Na yanke shawarar gara in je wajen Zuhuriyata, dan na damu na ga lafiyarta. In ya so ko a zauren gidan sai in kwana, kafin mu shawara inda zan zauna. Ina isa ƙofar gidan na iske Malam Yahuza mai gidanta da sauran mutane. Na gaishe su, amma sai kowa yake min duba irin na tausayawa. Na lura da haka, amma ban kawo komai a raina ba. Na wuce zuwa cikin gida. Na iska sauran matan biyu sun zauna akan tabarma ɗaya, sun haɗa kai suna kuskus. Suna gani na sai na ga sun zabura sun miƙe tsaye. Yayin da ɗaya take ƙoƙarin zurawa da gudu, suna tambaya ta lafiya? Me na zo yi a gidansu? Sai na yi mamakin wannan tambaya tasu, amma ba ni da wata amsar da zan iya ba su, dan bai kamata su tambaye ni abin da na zo yi ba a wajen Zuhuriya. Na kaɗa kai na nufi ɗakinta. Abin da na gani shine ya firgita ni. Na tsaya cak yayin da na juyo da sauri na dube su. Yayin da bakina yake karkarwa na tambaye su, Ina ɗakin Zuhuriya? Ina Zuhuriya? Sai Bakura ya riƙe kai ya ɓarke da wani zazzafan kuka. Hawaye na ta zuba, jikinsa na ta karkarwa. Hankalin kowa ya tashi, yayin da gaban kowa ke faɗuwa. Yara da manya hawaye ne fal a idansu. Cikin damuwa Sajida ta ce, "Me ya faru da ɗakin Zuhuriya?" Bakura ya ɗago da ƙyar ya dube ta. Cikin wata nakashasshiyar murya ya ce, "Ɗakin Zuhuriya ya ƙone ƙurmus sai toka." Zahra ta ce, "Ina Umma Zuhuriyar? Ina bebin da ta haifa?" Bakura ya girgiza kai saboda tsabar jimami ya ce, "Zuhuriya na ciki ita da bebi lokacin da wutar ta kama, da haka su ma sun ƙone." Gabaki ɗayansu suka haɗa baki gurin faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya yi shiru, babu wanda ya iya cewa komai. Bakura ya sunkuyar da fuskarsa, sai hawaye ne yake zuba akan tiles pat pat. Daga nan ya kasa ci gaba da labarin. Innuna ta ci gaba ita ma cikin rurin kuka. Hawaye ne ke mata zuba kamar famfo ta ce, "Daga sanda Bakura ya ji Zuhuriya ta ƙone ƙurmus, ko gawata ba a fitar ba sai toka. A take su ma har bayan isha'i bai farfaɗo ba, ana zuba masa ruwa. Washe gari da safe ya nufo Cinkilawa wajena. Bakura, ka yafe min abin da na yi maka a rayuwa. Iyalan Bakura, ku yafe min, shi yasa ake son mutum ya shuka abin alkhairi a rayuwarsa. Ina ganin sa zai shiga cikin gidan nan, sai na zo na tare ƙofa da hannuna na tambaye shi ina zai je. Ya kalle ni ga lala kamar zautacce. Sai na nuna masa hanyar waje. Na ce masa babu Zuhuriya a duniya, da haka babu kai babu zama a Cinkilawa. Ka haɗa kayanka ka koma Mongono. Ya juya a sanye yana tafiya. Sai na ga idan ya tafi aka rasa shi a Mongono ni za a kama. A ce ina ɗan da muka ɗauko shi. Sai na kira shi ya dawo. Na ba shi tabarma ya zauna. Na ce ya zauna, nan da kwana 2 zan haɗa kuɗin mota in mayar da shi Mangona da kaina. Bakura baya kuka, sai dai ajiyar zuciya. Ko ba a faɗa maka ka san tarnaƙin ƙona da yake ji ba zai fasaltu ba. Kuma baya magana sai kallo da ido. Da magariba ya tashi ya fice, ban sake ganin Bakura ba sai yau. Neman duniya na sa a yi masa amma ba a gan shi ba. Baya Cinkilawa, baya ɓalla bantai, baya layya, baya jarawa, baya warawa, baya lahadin makoli, baya kadara, baya rimi, baya token, haka baya Larabar gadon sarki, sannan baya makarantar sodil. Da haka na ja baki na ni shiru. Duk wanda ya tambaye ni Bakura sai in ce ai tun bayan mutuwar Zuhuriya iyayensa suka zo suka ɗauke shi, sun tafi da shi Mangono. Har tsawon wani lokaci Bakura yana duke da kansa bai ɗago ba. Can ya ɗago ya dubi kowa ɗaya bayan ɗaya, share hawaye ya ce, "Kun ji yadda mutuwa ta raba ni da Zuhuriyar da nake matuƙar ƙauna, take matuƙar sona a duniya. Na yi rashin uwa, na yi rashin uba, na yi rashin yayata, na yi rashin aminiyata, na yi rashin mai sona. Daga sanda na ji Zuhuriya ta rasu, daga lokacin na ji wani ƙaton abu mai kama da dutse ya zo ya tokare min a tsakiyar ƙirjina, har yau bai sauka ba. Ban fara kukan mutuwar Zuhuriya da hawayena ba sai da na shekara 5 zuwa 6 bayan mutuwarta, saboda abin da nake ji ya fi kuka ciwo. Kukan da na fara shine sauƙin mutuwar ciwon. Har yau ban taɓa kwana 2 cir ban zubar da hawayen ɗacin mutuwar Zuhuriya ba a zuciyata. Ban taɓa samun naira 1 ban yi hawayen da ma Zuhuriya na nan in bata ba. Ban taɓa miƙa wani kuɗi ko kaya ba ban tuna da ma Zuhuriya nake bawa ba. Alhamdulillahi ala kulli halin. Allah ne mai yadda ya so da bayansa. Tsakanina da ita sai addu'a mara adadi. Sai na dinga sadaukar mata da sadakatar jariya. Ina addu'a Allah ya kai rahama cikin kabarinta." Su duka suka amsa da amin. Zahra ta share hawaye ta ce, "Abba, a lokacin shekarunka ba su wuce 16 zuwa 17 ba, kana yaro. Ina ka tafi ba a ganka ba, ko Mangona ka koma?" Bakura ya girgiza kai ya ce, "Ban yi tunanin Mangona ba, ban tuna komawa Wudil ba, ban yi tunanin a duniyar da nake ba. Ni dai na sa gaba na gaɗi ina tafiya a dawa cikin dare. Ban damu da duhu ba, ban damu da maciji ba, ban damu da ɓeraye ko 'yan fashi ko gajiya ba. Tafiya nake ni kaina ban san matsayina ba, a raye nake ko a mace. Ban san ina na nufa ba ko kuma ina na dosa. Ashe cikin Kano na nufa, cikin kasuwar Singa. Asuba ta yi min na faɗa a bakin hanya sumamme." Ya dubi Zara ya ce, "Daga nan Allah ya haɗa ni da kakanki, mahaifin mamanki Samira. Allah ya yi wa Alhaji albarka. Shi yasa aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Aka yi ta ƙara min ruwa har tsawon kwana 3. Sannan aka sallamo ni ya fara tambaya ta garinmu. Ban faɗa masa komai ba, na ji ce masa ban san kowa ba a nan, ba ni da inda zan je, sai ya ɗauke ni aiki. Ya saka ni a cikin yaransa muka fara aiki. Sai ya yaba da hankalina, gashi kuma ni kaɗai ne na iya rubutu, shi ma bai iya ba. Da haka ya ja ni a jiki sosai. Yana aike na har cikin gida in kai saƙon cefane, ko kuma kafin ya fito kasuwa ya kira ni, in shigo falonsa in masa lissafi da cike-ciken takardu. A nan sai Allah ya jarrabi Samira ‘yarsa da tsananin sona, ni ma ina son ta. Amma abin da kamar wuya a ganina ba zai yiwu ba. Babu abin da ya gagari Ubangiji. Alhaji ya amince min na auri Samira, amma sai da ya tasa ni a gaba na kai shi Mangona ga mahaifana. Sai da Samira ta ƙare sakandare aka yi auren mu.
Lokacin tana da shekara 16, ni kuma ina da shekaru 20. Ya ba mu aron gida muka zauna. Ina zuwa kasuwa, na ci sa'a na samu mace ta gari mai tsananin sona, mai lallaɓa ni, mai bani haƙuri idan ta ga ina cikin damuwa. Amma duk da haka bana jin daɗin rayuwata. Wata rana na haɗu da wani babban ma'aikaci, ya yaba da hankalina, ya samar min tallafi daga gwamnatin tarayya, wato scholarship, zuwa ƙasar England don yin digiri. Gwamnati ta ɗau nauyina da matata muka tafi Ingila har tsawon shekaru 3. A can muka haifi 'yarmu ta fari, na saka mata sunan Zuhuriya, muke kiranta da Sahara, ko in kira ta da Yagana. Tun daga lokacin Allah ya fara buɗa min hanyoyin samu. Na dawo Najeriya na fara aiki, ina kasuwanci, ina zuwa Ingila ina saro kaya, ina shigowa da su. Har rana irin ta yau kullum ci gaba nake samu a rayuwata. Na shiga cikin matsananciyar fargaba a lokacin da na fara ganin Sajida a rayuwata, saboda tsananin kamar da take yi da Zuhuriya sak kamar an tsaga kara. Sajida ta ɗago da sauri ta dubi Bakura, ta dafe ƙirji ta ce, "Ni? Ta yaya zan yi kama da Zuhuriya?" Bakura ya gyaɗa kai ya ce, "Hakika duk wanda ya san Zuhuriya ya ga Sajida sai ya faɗi haka. Wannan dalili ya sa na bi Sajida gidansu don ganin su waye iyayenta, kuma ta ina ta samo kamannin Zuhuriyata. Na ga mahaifinta, na ga mahaifiyarta, na ji tarihinsu. Babu ta inda suka haɗu da Zuhuriya. Hankali na ya ƙi kwanciya. Tun ranar da na baro Cinkilawa ban sake koma ba sai ran da na haɗu da Sajida. A nan na fara zuwa 'yan layya, na tambayi wani tsohon makwabcin gidan Malam Yahuza, ya shaida min Malam Yahuza ya rasu tuntuni. A matansa ma ɗaya ta samu taɓin hankali. Na tambaye shi game da abin da ya faru da Zuhuriya. Sai ya ce Zuhuriya da ita da ta haifa sun ƙone a cikin ɗakin. Na fito daga 'yan layya na shiga Cinkilawa, na tarar Inno na bata garin, mijinta ya daɗe da mutuwa. Na tambaya ko Zuhuriya ta bar ‘yarta da ta haifa, sai aka ce min ai namiji ta haifa, shi ma daga baya yaron ya mutu. Na rasa gaskiyar magana, hankali na ya kasa kwanciya. Umma Fudera ta gyara zama ta goge hawaye ta ce, Malam Yahuza yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ni a garin Shanuna na girma, shi kuma a 'yan layya ya girma. Kasancewar yawon almajiranci ya je yi, ya yi aure-aure da dama, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Na ji labarin ya auri Zuhuriya, amma ban taɓa zuwa lokacin da suke tare ba. Ta samu ciki ta haifi ‘ya mace. To kuma yadda aka bani labari da muka je zaman makokin Zuhuriya, an ce ta haihu da kwana 2 sai ba ta da lafiya. Saboda haka ko da yaushe tana kwance a ɗaki. Akwai wani malami da ya zo daga Ɓallabantai, ya ce a kawo yarinya zai mata addu'a. Sai Malam Yahuza ya shiga ya ɗauko ‘yar a kwance a gaban Zuhuriya, ya ce min har Zuhuriya ta yi masa magana, ta ce masa kada ya yi wa jaririyar ta zane, don Allah a bar mata fuskar ta haka. Kasancewa mu Fulani ne, ta ga duk ‘yan uwanmu da zane irin nawa. Ya ce ai ba wanzami ba ne, malami ne ya zo zai mata addu'a. Ya ce min ya fito ya bata da garwashin wuta a gabanta cikin kasko saboda sanyin da ake yi. Sai dai idanuwanta a limshe kamar mai magagin bacci. Ita kaɗai ce a ɗakin kasancewa babu wacce ta zo ta zauna da ita daga Cinkilawa, amma mahaifiyarta na zuwa ta yi ne sannan ta koma. To bayan ya fito da ‘yar jaririyar zaure aka yi mata addu'a ya karɓe ta, zai mai da ita wajen mahaifiyarta. Sai ya iske wuta ta gauraye ɗakin har rufin ɗakin babu ta inda mutum zai fito. Babu kowa a tsakar gidan, sauran matan suna ɗakunan su. Sai da Malam Yahuza ya ruri yana kiran jama'a ku taimake ni wuta. Sannan kowace ta fito daga cikin ɗakinta da gudu. Maza daga ƙofar gida suka shigo, ana ta zuba ruwa da ƙasa. Amma ina abu ya ci tara. Sai da ɗaki ya ƙone ƙurmus, Zuhuriya na ciki, ko ihunta ba a jiyo ba. Sai toka babu alamun bil'adama. Bakura ya gyara zama yayin da Sajida ta ƙura mahaifiyarta ido tana dubanta, zuciya cike da mamaki, haɗi da tunani mai firgitarwa. Ta gagu ta ji ƙarshen labarin. Ƙwaƙwalwarta ta kasa tantance mata abin da yake shirin faruwa. Umma Fudera ta ci gaba da cewa, labarin rasuwar ta ya iske mu, muka ɗungumo daga Shanunu muka iso 'yan layya don yin gaisuwa. Ba tare da doguwar magiya ba na roƙi yayana Yahuza cewar ya bani 'yar in riƙe, tunda ban taɓa haihuwa ba a lokacin. Nan da nan ya ce in ɗauka ya bani ita, tunda ba mu da iyaye ni da shi ne kawai muka rage. Sajida ta ji wani jiri ya fara tasowa daga cikin ƙwaƙwalwarta. Ta dubi Umma Furera yayin da hawaye cika idanuwanta. Cikin sassanyen murya ta ce, Umma baki taɓa faɗa min kin taɓa riƙe wata ‘ya ba. Rasuwa ta yi ne daga baya? Umma Furera ta girgiza kai yayin da fargaba ta rufto mata. Ta dubi mai gidanta Malam Yakubu ta rushe da kuka ta ce, Malam ka faɗa wa Sajida gaskiya. Yau ne ranar farko da ya kamata ta san gaskiya. Sajida ta waiga da sauri ta dubi Malam. Cikin tashin hankali ta ce, Baban me yake faruwa ne? Ka faɗa min gaskiya. Ta tashi da gudu ta nufi wajen iya azumi, ta riƙe ta tana kuka. Ki faɗa min abin da ban sani ba. Menene yake faruwa? Ko ba ni da iyaye tsantata aka yi? Samira, Zara da ƙannanta suka shiga ruɗin tunani, sun kasa gane abin da zai faru. Inona ta share hawaye ta ce, Ke ce yarinyar da Zuhuriya ta mutu ta bari. Ma'ana ke ‘yar Zuhuriya ce da Malam Yahuza, ba Furera da Yakubu ne suka haife ki ba.
Bata rufe baki ba Sajida ta ci kwikwiye jikinta. Ta kame a gefe ta shiga rusa kuka saboda tashin hankali. Bakura ya kabbara haɗi da hamdala ya dubi sama ya ce, Allah kai mai hikima ne, kai ka san abin da yake ɓoye, ni ban san gaibu ba, amma na san tabbas akwai wani sirri na ɓoye game da kamar da suka yi. Umma Furera ta je wajen ta Sajida ta ƙame, ta dafa kanta gami da murza bayanta, tana kuka ita ma ta ce, Sajida ki yi haƙuri ki yafe mana, na san ba za ki ji daɗi ba, ya kamata ki sani tuntuni musamman lokacin aurenki. Ba san yadda zan faɗa miki ba, kasancewa mun shaƙu. Ko malam baya so ki san babu wata alaƙa a tsakaninku. Umma Furera ta zauna a gefen Sajida tana rungume da ita. Ta ci gaba da cewa, na karɓi Sajida daga hannun ɗan uwana a bisa amana, zan riƙe ta har aurenta. Bayan da aka yi sadakar bakwai mahaifiyarta Zuhuriya. Ko da yake Fatsima na ji mijin yana faɗa mata. Da haka ya ce a mayar wa 'yar sunan mahaifiyarta, shi ne muke kiranta da Sajida tunda Fatima ce. Mun haɗu da iya Azumi a zaman makoki sau ɗaya. Amma ta fushi ta fushi daga gidan mutuwar da ta ji labarin ni aka ba wa jaririyar ba ita ba. Ta so a bata jikarta ta riƙe, mahaifin Sajida ya ƙi amincewa. Da haka da ta tafi bata sake waiwaye yarinyar ba. Amma ƙawarta ta taɓa zuwa ta nemo mu, ta kuma zo bikin. Ita ce ta tafi wa da iya Azumi kayan biki. Sai jiya da muka ganta kwatsam. Haka na dawo gida na goye da jaririya. Sannan na yi wa malam bayani sosai ya yi farin ciki, kasancewa ni da shi duka muna tsananin son haihuwa, Allah bai ba mu ba. Muka dinga ƙulla-ƙulla muna tanade-tanaden kuɗin madarar da muka shayar da 'yar jaririya, har Allah ya raya ta. Ta fara cin abinci sosai. Na shaƙu da Sajida, haka ma malam. Sajida ta kasance yarinya mai wayo da yawan surutu. Da haka ne ma ko da wasa bana faɗa wa kowa wannan sirrin cewa Sajida ba 'yata ba ce. Haka shi ma malam yake cewa 'yarsa ce ta cikinsa. Da ta isa fara makaranta ma nursery school mai kyau muka samu muka sata. Akan keke yake kai ta ya ɗauko ta. Har ta shiga firamare tana amfani da sunan malam, wato Sajida Yakub. Allah mai amsa addu'ar bayansa. Kwatsam sai na ganni da ciki. Allah ya bani ciki a lokacin da ya so in haihu. Na haifi ɗa namiji muka sa masa suna Yahuza. Sunan mahaifin Sajida kenan. Allah ya masa rasuwa tun tana da shekara 2 kacal a duniya. Da haka Sajida da Yahuza suka taso a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya. Ba tare da sun ga bambanci daga wajen malam ko daga wajena ba. Umma Furera ta yi shiru tana sharci hawaye da gefen gyalanta, yayin da kowa ya shiru kamar masu zaman makoki. Sautin kukan Sajida ne kawai yake tashi, yayin da ta miƙe kafa ta kifa kai akan kujera. Ta rusa kuka mai tsanani gami da faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni da uwa, ba ni da uba ashe. Ban san uwata ba, ban san ubana ba. Babu wanda ya taɓa faɗa min gaskiya. Kakata wacce ta haifi uwata ce ta rage min, amma ban taɓa neman inda take ba sai yanzu. Ashe ba ni da kowa, ba ni da wa, ba ni da ƙanwa ko ƙani. Ban san asalin gari na ba, balle in san dangin uwata da na ubana. Wannan baƙin ciki ya ishe ni, har gara a ce Allah ya ɗauki raina in je in sadu da mahaifana. Zamana a duniya ba shi da amfani. Wayyo Allah Zuhuriya, ban san ki ba, ban taɓa sanin kamanninki ba. Ko a mafarki ban taɓa kwatanto ki a raina ba. Allah ya miki gafara. Kowa ya fashe da kuka, musamman Bakura. Ji yake zuciyarsa na tafasa kamar za ta fice saboda tashin hankali. Ya sunkuyar da kai ƙasa sai hawa yake tashe tata. Ya damƙe kai da hannayensa guda biyu. Yana jinjina ikon Allah mai yadda ya so, haka yake tsara rayuwar bayinsa.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.